Gwamnan jihar Kaduna mai ci yanzu, wato Gwamna El Rufai, ya maida zazzafan raddi ga tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party. Maraban ku zuwa tashar Sancy New TV. Idan kai sabo ne, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon labari. A wata ziyarar kamfe da tsohon gwamnan jihar Anambra, wato Peter Obi, ya kawo a jihar Kaduna, matsayinsa na ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a Najeriya, Gwamna El Rufai ya sami damar fitar da abin da ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya, yana damunsa a zuciya. Gwamnan Kaduna, wato Gwamna El Rufai, ya yi jawabi mai tsayi inda a ƙarshe ya ƙarƙare shi da faɗar abin da yake ran nasa, wanda yake cewa: A shekarar 2013 an tura ni a jihar Anambra a matsayin jami'in lura da harkokin zaɓen gwamnoni na jam'iyyar APC. A wannan lokacin Peter Obi shine gwamnan jihar, inda ya sa aka kama ni aka rufe ni na tsawon sa'o'i 48 domin cimma manufar tazarce da yake son yi. A yau kuma sai ga Peter Obi a jihar Kaduna, inda kuma ni ne gwamnan jihar. Sai dai duk da irin tarin jami'an farin kaya da 'yan sandan da suke a jihata da kuma zamowar babbar rundunar soja ta farko a jihar Tawa, wanda idan da ina da buƙatar kama wani ko rufe wani zan iya, amma mu 'yan arewa ne kuma wayayyi, irin haka sam bai kamace mu ba, don haka babu wanda zan kama ko na rufe kowa. Tabbas wannan magana da gwamnan jihar Kaduna ya yi ta burge kowa, domin ya ƙara tabbatarwa da duniya asalin su wane ne 'yan arewa. Mu 'yan arewa muna da zuciya ɗaya, ba ma riƙe kowa a rai, idan za mu soka kawai za mu soka ne. Ku saurari jawabin nasa da ya yi da Turanci. Mun gode sosai, ku daure ku danna mana subscribe.
In 2013, I went to Anambra State as an official of the APC to witness the by-election for governorship. Your next guest, Peter Obi, was governor. He got me arrested and detained for 48 hours in my hotel room. Now I'm the governor of Kaduna State. And he is coming to Kaduna. In addition to the police and the SSS, I have one mechanized division Nigerian Army here if I need to arrest and detain anyone. But we are northerners. We are civilized. We don't do things like that. I wish you all safe journey back to your destination and God bless you.